A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Aminci da jinjina su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa a baki ɗaya. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna miƙa dubun gaisuwa ga 'yan uwa masoya mabiya wannan channel mai albarka da suke ta ƙoƙari dare da rana, safe da yamma, wajen masu danna mana alaman subscribing domin channel namu ta yaɗu a duniyar YouTube, ana ganin bidiyoyi domin kowa ya amfana. Sannan da masu danna mana alamar liking a bidiyoyinmu, suna zuwa a duniyar YouTube ana gani, 'yan uwa almajirai ƙasashe suna gani suna amfana. Sannan da masu muna sharing zuwa ga 'yan uwa group na almajirai da wa'inda ma ba almajirai ba, ana amfana. To alhamdulillahi ala kulli halin, kowane lokaci kamar yadda 'yan uwa suke ta ƙoƙari, haka muke ta ƙoƙari wajen lalabo musu manya-manyan sirrika wa'inda za su yi amfani da su. Kuma alhamdulillahi 'yan uwa da yawa suna samun biyan buƙatunsu a dalilin ɗaukan sirrikan da suke yi namu suke amfani da su. To an gode ma Allah ala kulli halin. To a yau kuma insha Allahu ta'ala gashi mun zo muku da wani sirri wanda ba mu taɓa kawo shi ba, sannan kuma da yawa 'yan uwa za su ji ana irin bayanin wannan sirri, to amma samun na gaskiyan shi ke da wahala. Duba da yanayin da ya canza, za ka ga almajiri wanda almajiri ne, to amma an cuce shi sakamakon an ji yana son ya yi tasarifi ko yana son a mashi tasarifi, to sai a cuce shi a banza a yuhi. To saboda haka yau ne muka yanke shawaran cewa za mu faɗa muku wannan sirri domin ku san da shi akwai shi, mai kuma buƙata ya yi amfani da shi. Domin wallahi wannan sirri ba za mu ce komai ba sai wanda ya yi shi zai tabbatar da wannan sirri. Sannan kuma ‘yan uwa su yi sani cewa duk sirrin da suka ga mun kawo to tabbatacce ne, yana a cikin malamin da ya ba da shi, sannan kuma za mu faɗi littafin da za a gan shi domin a tabbatar da shi. Domin da yawa wani zai koma gehe ya ƙirƙiri sirri na ƙarya wanda ba a san da shi ba kuma bai da amfani, wanda ba a taɓa amfani da shi ba, ya zo ya ce gashi nan. Sai ga abin cikin sauƙi, to amma ba a samun biyan buƙata. Sakamakon kamar alal misali yanzu ka je asibiti sai a ce ga dafto, dafto bai nan amma ga wani ya maka allura, to kaga ba za ka yadda ba. Duk dai inda dafto ya je, to gara ka jira shi ya dawo ya ma allura da ka bari wani wanda ba dafto bai ma allura. To saboda haka muna son dukkanin sirrin da za mu kawo muku ya kasance tabbatacce ne, sannan kuma ya kasance 'yan uwa za su shaida da shi kuma su yi amfani da shi su samu biyan buƙata. Wannan sirri dai da farko kafin mu yi bayanin shi, muna roƙonka ya kai mai kallon wannan bidiyo ka danna mana alamar subscribing kamar yadda kake ganinta, wannan alama na ja, ka danna mana ita domin ka zama ɗaya daga cikin mabiya wannan channel mai albarka. Kowane lokaci muka ɗaura sabon sirri, YouTube su sanar da kai ba tare da ka zo ka duba ba. Sannan muna roƙonku ya ku yan uwa masu kallon wannan bidiyo da ku taimaka ku yi liking a wannan bidiyo domin shi zai sa duniyar YouTube kowa ya gani ya amfana. Bayan ka gama kallon wannan bidiyo ya kai ɗan uwa, ka taimaka ka yi sharing zuwa ga yan uwa domin su ma su amfana. To shi dai wannan sirri a tasarifi ne wanda ake yi, wanda idan aka yi wannan tasarifi na tsawon kwana 7, to wannan kuɗin da ka samu ba za su taɓa ƙarewa ba har abada. To yadda ake yi shi ne, za ka samu kuɗi ne ba a ƙirga adadinsu, ba a ƙirga adadin kuɗin wanda za ka sa a jaka. Sannan kuma za ka samu jaka sabuwa. Idan ka samu jaka sabuwa, to da su za ka yi aiki. Turaren aikin shine bukuruluban zakar da jawi. Na ji yan uwa, na san yan uwa za su yi mamaki wannan sirri, domin idan aka ce irin wannan sirri sai su ga da yawa akwai irin shi wanda ba za ka taɓa yin aikin nan ba. Za ka iya sayan turare ya kai na miliyan 1 da wajen 500,000, irin su Wardfas mai alƙalami haka da irin su shambutu haka, domin yan uwa dai da yawa suna ganin shambutu sai a ce musu 7,000 da sauransu. To ba haka turarukan suke ba, suna da matuƙar tsada sosai. To abin da yasa aka samu wannan sirri cikin sauƙi sannan kuma turaren shi yake luban zakar da jawi, saboda tun a zamanin baya aka ƙirƙiri wannan sirri, lokacin ba irin wa'innan turaruka masu tsada. Saboda haka muka so muku bayanin shi yadda kowa zai gane. Sannan shi irin wannan sirri akwai shi a zamanin yanzu, amma wanda ake amfani da shi Ta hanya ne wadda ake kauce ma hanya, sannan za a yi wannan aiki. To a sakamakon yadda muka ga 'yan uwa suna ta shan wahala, shi yasa muka hito musu da wannan sirri, mai rabo ya jarraba ya samu rabonsa idan Allah ya yarda. To wannan sirri a taƙaice mu shiga cikin bayanin shi kamar haka. Bayan ka samu a wa'innan turaruka, bukur, luban zakar da jawi, ƙaruni da jawi, a duk inda kake komin tsadansu kowace ƙasa ne, ba za ya wuce ₦5,000 ba. Yan uwa su fahimci haka, domin kada ka je a ce maka naira dubu kaza. Bukur, luban zakar da jawi a nan dai inda zaka saye su ko a Kano ba zai wuce ka sayi na 2,000 ba in ma ka sayi da yawa. Sannan za ka nemi kuɗi na ƙasar ku waɗanda kake buƙatan kullum ka kama ɗiba. Wa'innan kuɗi ba za su taɓa ƙarewa ba sai ranar da ka kwashe su gaba ɗaya. Ko da ko nawa za ka ɗauka, ana so ka bar ƙwara guda a ciki. Yau ka kwashe su ka bar ƙwara guda, gobe ka kwashe su ka bar ƙwara guda. To kullum za ka zo ka cimma wannan jaka ta cika. Abin da zai baka mamaki. Sannan sharaɗin wannan aiki za a yi shi ne halwa tare da riyada, ba za ka yi magana da kowa ba sai ranar da ka gama wannan aiki. Sannan ɗakin da kake aiki a nan za ka aje jakan. Idan ka aje jakan ya kasance kowane lokaci ka ajiye ta inda ba wanda zai taɓa ta. Sannan ba wanda zai shiga ɗakin nan da kake aiki sai ranar da ka gama. Saboda haka yadda ake yin aikin shine za a yi azumi ne na kwana 7. Azumi na kwana 7 za a fara ranar Lahadi, za a na yin hayaƙi da wannan turaruka bukur, luban zakar da jawi. Sannan za a na karanta wa'innan sunaye ƙafa 7 kacal a bayan kowace sallan farilla. Da asuba za a karanta, da azahar za a karanta, la'asar za a karanta, magariba za a karanta, isha'i za a karanta. Ƙafa bakwai bakwai. Kada ka manta da wannan sharaɗi ya kai ɗan uwa, ba za ka yi magana da kowa ba haka gama wannan aiki. To saboda haka kana aikinka lokacin da za ka yi wuridin, lokacin ne kana ɗan hayaƙi da bukuru, lubban zakar ɗin da jawi. To a ranar da ka kammala wannan aiki, idan kana son ka gwada, to za ka zo ka ɗauki wa'innan kuɗi, domin za ka zo ka cimma jakan naka ta cika da kuɗi, ko da ko abin da ka sa bai wuce adadin 20,000 ba. To za ka cimma ta cika da wannan kuɗin, za ka ɗiba iya ɗiba ka je ka kashe, amma ka bar kingi a ciki. Gobe ma za ka zo ka cimma wannan jaka ta sake cika da kuɗi. Sharaɗin haka gama aikinka ba za ka yi magana da kowa ba. To wannan kuɗi ba za su taɓa ƙarewa ba har abada, domin hadimin kowace rana zai na ɗauko kuɗin ne yana sa su. Amma ranar da ka karya sharaɗi ka kwashe kuɗin gaba ɗaya, to ba za ka ƙara yin wannan aiki yayi ba, so guda ake yi. Sannan kuma ba za ka ƙara samun kuɗin ba. To saboda haka ya ku yan uwa, shi wannan sirri kafin mu ba mutum shi sai mun tantance, sannan kuma mutum zai biya abin sadaka, ba za a tsaya ni ana mutum kame kame ba, ko me za a faɗa mutum a faɗa mai gaskiya. Saboda haka idan mutum yana buƙatar wannan sirri to zai iya mana magana ta WhatsApp, za mu mashi bayani wannan sirri kamar yadda muka yi bayani, za mu faɗa mai sunayen wa'inda zai yi amfani da su da kuma sauran ƙarin bayani da ya kamata a ma mutum. To saboda haka insha Allah ta'ala ƴan uwa kun ji bayanin wannan sirri kenan. A kowane lokaci dai ƴan uwa sun sani cewa duk abin da za mu faɗi, za mu faɗi abin da zai amfani su ne, sannan kuma za mu faɗa musu gaskiya. Idan aka duba a cikin littafin Qahirul Arwahu Kamali Babul Taqsisi wa Jalabul Amwali wa Tariqul Jinni, za a ga wannan sirri. Kuma wa'annan sirka kamanninsu suna da yawa, to amma gudun lokaci ba za mu iya kawo su irin haka nan ba kowane lokaci, amma kowane lokaci muna ɗan zaƙulo kaɗan sai mu ɗan bayas, mu ɗan zaƙulo kaɗan sai mu ɗan bayas. To saboda haka yan uwa kun ji dai yadda sirrin bayanin ya kasance kenan, kun ji kuma yadda aikin yake da izinin Allah. To saboda haka insha Allahu a nan za mu dakata, nan muka zo ƙarshen wannan sirri. A yan uwa kada a manta da danna subscribing a wannan channel mai albarka, kada a manta da danna liking da yin sharing zuwa ga yan uwa domin su ma su amfana. Insha Allahu ta'ala idan dai mutum ya bi wannan shawara da muka bayar ta wannan sirri, to zai samu abin da yake buƙata da izinin Allah. Sannan kuma ga wani ɗan faɗakarwa kaɗan. Ya ku yan uwa, ku yi sani cewa shi wannan tasarifi ka sani na sani gaskiya ne ana yin shi.
A kowane ɓangare, a kowane addini, a kowace ƙasa, a kowane zamani, a kowane yanayi. Kuma abun idan kana son ka yi shi, kamata ya yi ka nemi mai ilimin abun ya yi maka bayani. Domin rashin bin shawara da kuma rashin neman wanda ya san abu, to zai iya kai ka cikin matsala. So da yawa 'yan uwa an cuce su da yawa a cikin wannan lamari na tasarifi, da yawa an cuce su, wasu an nakasa su, wasu an canye musu jari, wasu an sa su cikin bashi, wasu komi nasu sun rasa saboda wannan tasarifi. To saboda haka kun san da sanin cewa duk abin da zaka biɗa, to dole zaka wahala. To ina mai gaya muku ya 'yan uwa, ku sani wallahi duk wanda yake ganin cewa wani zai masa tasarifi, ya je ya masa aiki, ya ɗauko kuɗin ya bashi, wallahi ba zai yiwu ba kuma ba zai taɓa yiwuwa ba. Wanda kuma yake shakka da wannan maganan da muka faɗi, to ya je ya jarraba ba wani ya ce ya masa tasarifi ya gani zai yi masa. Sannan kuma 'yan uwa ku sani ba ma tasarifi, domin kada ka zo ka tambaye mu ka ce wai mu maka, ba ma yi kuma ba mu san me yi ba, amma dai mun san yadda ake yi idan kana iyawa. To saboda haka ya ku 'yan uwa, kada ka duba a abin da zaka kashe, kuma kada ka duba wai irin wahalan da zaka yi, amfanin da zaka cimma ya fi wahalan da zaka yi. Sannan kuma 'yan uwa muna faɗakar da ku a daina ɗaukan sirri wanda baka san amfanin shi ba, baka taɓa amfani da shi ba, ka je ka sayi turare mai tsada domin ka yi shi. Domin mu nan ko da ka kira mu ko sirrin da za mu bayar, ba ma ba da turarukan yanzu, domin kada ka je wajen neman ƙiba ka kwaso rama, a baka sirri a ce ga shi ka je ka sayi turare na naira miliyan ko na 100,000 kaza, ka kwashe kuɗinka wajen ganin cewa za ka samu biyan buƙata, can wajen masu sai da turaren su ci amanan ka, su baka turare mara kyau, ka zo ka yi aiki bai yi ba. Saboda haka ba ma ba da sirri mai turare mai tsada. Kowane lokaci abin da muka san yan uwa za su samu sauƙi a gare shi shine za mu kawo musu. Wanda ko yana da amfani, idan muka ga zai ba su wahala kuma, to ba za mu iya kawo musu ba. Saboda haka yan uwa ya hankuri, insha Allah in dai muna tare da rai da lafiya, kowane lokaci za mu na yi muku ƙoƙari kamar yadda kuke muna ƙoƙari, kuna danna mana liking, kuna mana sharing. To Allah ya saka ma kowa da alkhairi, amin amin. A nan za mu dakata. Mai neman ƙarin bayani to yana iya muna magana ta WhatsApp ta wannan number, ko ka yi comment ko ka yi muna text message. Amma yan uwa a yi hankuri, ba ma samun daman ɗaga kiran waya. Saboda haka a yi muna text message ko a yi muna comment ko a muna magana ta WhatsApp ta wannan number. Insha Allah ta'ala nan za mu dakata. Da haka muke cewa ma assalam, sai Allah ya ƙara dawo da mu ɗauke da wani sirri mai albarka. Ma assalam.